Wace littafi na huɗu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da kuma tsira da amincin su kara tabbata ga annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar ƙarshe. Littafin ba tawa bace, oh, tawa ce ko? To an riga da an saba min da cewa ba tawa bace, to ya na iya. A littafi na uku, idan ba ku manta ba, kamar dai mun kwana ne a daidai inda Shukura ranar har wuraren 4 na rana bata ga Tarik ba, bata fita daga ɗakinta ba. Tana zaune ta shiru, wayanta ne ta ji yana kara, da sauri ta ɗauko don ta yi tunanin Umma ne, amma tana kallon sikirim ɗin ta ga an sa Nazir. Wannan kenan, kamar a daidai nan muka kwana nake cewa mu je zuwa mu sambaɗa don jinya za ta kaya. Mu je zuwa. Dan muran nan na ƙoƙarin sani a gaba sosai, amma dai mu je na ɗan karanto muku kaɗan don ko ina da tabbacin wannan littafin, wato littafi na huɗu, shine zai zamana da cewa shine littafi na ƙarshe. Mu je zuwa. Wani tsoro ta ji ya shige ta, haka nan ta ji ta kasa amsa wayar, ita da ke neman Nazir don ta bashi haƙuri, amma gashi ya kira ta kasa ɗauka. Wayan ne ya kara ringin a karo na uku ya sa ta yi tunanin gwara ta ɗauka don ta yi magana da shi ta bashi haƙuri. Hannunta na rawa ta yi picking ɗin call ɗin. Kafin ta ce wani abu ya ce, "Hello my lovely, sai my love, sai jiya na dawo na ga message ɗinki, yanzu haka ina tsohon gidanku, amma an ce kun bar wurin." Murya a sarke ta ce, "Ina son magana da kai, Nazir." Ya ce, "To kina ina?" Ta ce, "Ina Area D." Ya ce, "Bari na zo, zan tsaya a bakin titi, zan kira ki sai ki fito." Jin ya ce a bakin titi zai tsaya ya sa ta sauke ajiyar zuciya, ta ce to, don ta san yaya baya gida dan bata ji motsinsa ba. Tana ba shi haƙuri sai ta dawo ta yi ma yayan girki mai daɗi su shirya. Wannan kenan. Allah sarki, shi ko ɓangaren Nazir ya yi wani murmushi ya ce, "Wannan ranar, Shukura, zai shiga ranar tarihinki, ranar da ba za ki taɓa mantawa da shi a rayuwarki ba." Ya yi kwafa ya ja mota. Wannan kenan. Tarik yana zaune cikin ɗakin shi ya ji bai kyauta ba, bai je ya ga Shukura ba tun safe. Fitowa ya yi daga ɗakin shi ya yi hanyar ɗakin ta, ita kuma Shukura daidai lokacin wayanta ya yi ringing ta ɗauka. Nazir ya ce, "Na iso." Ta ce, "To Nazir, gani nan zuwa." Tarik buɗe ido yayi ya ce, "Nazir?" Jin alamun za ta buɗe ƙofar yasa ya koma baya da sauri ya laɓe a bayan firij. Shukura ta sa hijab har kasa ta fita waje. Tarik komawa ɗaki yayi ya zira jallabiya ya bi bayanta. Tana kaiwa bakin titi ta ko hango motar Nazir ta tsaya daga waje, ya buɗe mata motar ya ce, "Shukura, shigo mana, kin ga bakin titi ne, mu ɗan karasa can wajen mu yi magana." Tunani ta yi ta ce, "Haka ne fa, gwara ma mu je can ɗin kai yaya ya ganni a nan." Ta buɗe gaban motan ta shiga, ya ja mota. Tarik da ke biye da ita ya ga Nazir ya ce, "Shukura, no, don't, no, don't do this to me." Da sauri ya tari taxi ya bi bayan su. Wannan kenan. Suna cikin motan ya ce, "Shukura, ga drinks a back seat, dan ɗauko min." Ta ɗauko. Ya ce, Dan buɗe min malt ɗin na sha, yunwa nake ji. Ta buɗe mai ya karɓa yana sha, kallanta ya sake yi. "Sha fantan mana, ke na siyo fa." Ya mutsa ta ya mutsa fuska, "Bana so." Ya ce, "Dan Allah ki sha mana, Shukura." Jin ya ce dan Allah, aiko ta buɗe ta sha kaɗan ta rufe ta ajiye. Ko minti 2 ba a yi ba ta bindige da wani irin bacci. Nazir ya yi wani irin dariya ya ce, "Baki san Nazir ba, yarinya." Ya kara ma motar gudu. Tarik na cikin motar taxi suna bin bayan Nazir. Mai taxi bai san cewa drop Tarik ya ɗauka ba. Aiko wani fasinja ne ya tsayar da shi ya tsaya. Tarik bai san lokacin da ya ce ma mai taxi, "Kai, don ubanka, drop na ɗauka, mu je." Mai taxi jiki na rawa ya ce, "Ya haƙuri yallaɓai." Mai taxi ya hau kunna mota amma mota ta ki kunnuwa. Tarik ya yi tsaki ya mika mai taxi 1000 ya fita, amma babu alamun motar Nazir ba, ta ɓace ɓata. Tarik ya riƙe kanshi don juya mai da yake. Mai mashin ya tare ya hau, suka dinga tafiya kawai ba tare da sun san ina za su da Nazir ba. Nazir bai tsaya ko ina ba sai wani private clinic a GRA mai suna Almadina. Direct wani ofis ya wuce. Yana shiga ya kwantar da Shukura akan gadon ofis ɗin. Ya zauna a gefe ya ciro wayar shi ya kira wata namba. Ji na ya ce, "Doctor, muna ofis ɗinka. Ga tana kawo Come and do your job." Ya katse wayan. Can can sai ka wani doctor, kana ganin shi kaga dan China, idanun shi fici-fici kamar na ba sai na faɗa ba. Dr. Chinese yana riƙe da tattoo machine ya karaso ɗakin, ya kalli Nazir ya ce, "Have you given her the drugs? Shin ka bata ƙwayoyin?" Nazir ya ce, "Eh, na sa mata a cikin Fanta ta sha kuma." Dr. Chinese ya ce, "Good. Ƙwayoyin za su sa ta yi bacci har na tsawon awa ɗaya. Kaga gobe za ta tashi, dole a nan za ta kwana. Ba za ta ji zafin abin da za mu mata ba yanzu, sai ta tashi daga baccin zai fara zafi. I will use indelible ink wanda zai sa in na zana mata tattoo ɗin ba zai bar jikinta ba har abada. Indelible ink wani ink ne da in har an yi amfani da shi a jikinka ba zai taɓa fita ba har abada. Yawanci masu yin tattoo ne suke amfani da shi." Wannan kenan. Dr. Chinese ya kara kallon Nazir karo na biyu ya ce, Amin. Dr. Chinese ya kara kallon Nazir a karo na biyu ya ce, "Ya did your choice tattoo? Me yasa ka zaɓi na mata tattoo? You can have her sex with her, get her pregnant. Za ka iya sa na yanke kafafunta ko hannayenta, ko na kashe mata idanu, ko kuma ka zuba mata acid a fuska. Duk in ka mata su, taɓon zai tsaya da ita har ta mutu. Abinda na kasa ganewa shine me yasa ka sa ka zaɓi a mata tattoo?" Nazir ya cije laɓansa, ya yi wani murmushi ya ce, "I want something simple but painful, doctor. Ba na son na sadu da ita saboda ta riga ta yi aure, kuma ka san na tsani saduwa da wa'anda ba vegans ba. And also ba na son ta ɗauki ciki don ni ba na son yara. I hate children. Ba na son yanke mata kafa ko hannu ko kuma acid, duk ba na son yin su saboda mijinta is a doctor, zai iya neman mata waraka. Zai kai ta ko ina don ya ga ta warke, kuma zai so ta a hakan. Zai iya sawa a mata kafafun roba ta dinga sawa tana tafiya. Idan kuma acid ne, yanzu an samu ci gaba, ana iya mata plastic surgery fuskarta ya dawo daidai. Ka gane? Dalilin da yasa na zaɓi tattoo shine, kaga na farko za a yi mata tattoo ɗin a bayanta. Ka rubuta 'I love you Nazir.' Duk inda mijinta zai ji a duniya kalmar ba zai taɓa ɓacewa ba. Duk ran da ta cire riga a gaban shi dole sai ya gani, yana nan permanently, and duk lokacin da ya kalli zai ji bakin ciki, abin zai masa ciwo, kuma duk lokacin da ya kalli zai san na ga jikin matarsa, zai yi tunanin mun yi iskanci, sannan zai yi tunanin san da take min ya sa ta yi tattoo da sunana, har da cewa she love me. Kaga daga nan he always hate her, ya tsane ta sosai, which is what I want, what I want, abin da nake so kenan dama. Ita ma ta tsani kanta, ta san cewa ba a yaudaran Nazir a zauna lafiya. Yayanta ya wulaƙanta ta, ya sake ta daga ƙarshe, don ni in har abu bai zama nawa ba, baya zama na ko wani a duniyar nan. That is Nazir for you. Lalle fa an yi shu'umin ɗan iska kam. Dr. Chinese ya ce, "Oh boy, you wicked oh." Nazir ya yi murmushi ba tare da ya ce komai ba. Dr. Chinese ya ce, "Zo ka cire mata wannan abun na jikinta. Ka juya min bayanta." Zuwa yayi ya cire hijab ɗin jikinta na jikin Shukura, sannan ya juyar da ita, ya zage zip ɗin rigan. Ɗago ta yayi zai cire mata rigan daga jikinta gaba ɗaya. Dr. Chinese ya dakatar da shi ta hanyar cewa mishi, "No, ba sai ka cire mata rigar ba." Ya ƙarasa jikin gado ya kunna tattoo machine ɗin, abun ya fara wani zu kaman kukan clipper. Wannan kenan. Daga tattoo machine ɗin yayi daga tattoo machine ɗin yayi ya saita alluran bakin kawai ya soka a bayan Shukura, wanda sai da ta yi kara, "Wayyo babana!" Dr. Chinese ƙoƙari yake ya ga machine ɗin ya yi gaba, amma ya ƙi yin gaba. Fatan bayanta ya harɗe alluran. Nan da nan sai jini ya fara zuba kaman famfo. Nazir ne ya taso ya zo kusa da doctor. "Me ke faruwa, doctor?" Fito da alluran bakin tattoo machine ɗin ya fara yi daga bayanta. Jinin ya ci gaba da kwarara, duk kayanta sun.
Ɓaci har da siket ɗinta. Ya yi maza ya ɗauko auduga ya sa a wurin, ya ɗan yi dabaru, sannan jinin ya tsaya. Ya kalli Nazir ya ce, "Yarinyar nan fa skin is too soft, ga tsantsi, ta ji kurka da dilka na gyaran jiki. Idan na sa alluran, flash ɗin kama allurar yake, wanda hakan ya sa ink ɗin ya ki tafiya, bai ma kai jikinta ba. Kuma in har na ce zan sa ƙarfin alluran, zai yaga skin ɗinta, wanda hakan zai iya sa ta samu infection called crawling moss. Crawling moss infection ne wanda bayan tattoo ɗin ya warke ya fito raɗau a jikinta, zaka ga wasu kuraje sun fito sun zagaye inda na mata tattoo ɗin. Yanzu zaka bani nan da gobe zan yi research saboda na ga skin ɗinta is very delicate kaman skin ɗin jaririya." Nazir ya ce, "Doctor, I don't care." Nazir ya ce, "Doctor, I don't care. Fuck with the infection. Komin infection ɗin da za ta samu is none of my business. Bukata na shine tattoo ya fito mijinta ya gani." Doctor shi ma ya ɗan haɗa fuska ya ce, "Haba Nazir, kana so na kashe yarinyar mutane ne? Can you see how he is bleeding? Ya ka san fa hospital ɗin nan ba san ina ma mutane tattoo ba. Kana so ka tauna min asiri ne, ko kuma kana son iyayen yarinyar su kai ni court ne? Ka san ba a tattoo a hospital, har yau babu wanda ya san na iya tattoo a asibitin nan. Na ce Kabiru, na ce ka bari gobe, in har ba za ka bari ba ka ɗauke ta ka kai ta wani wurin." Ya yi tsaki ya ajiye tattoo machine ɗin akan tebul. Wannan kenan. Wannan kenan. Tarik ya gaji da tafiya don har ya kai Tudun Wada a kafa, gashi kayan jikin shi sun jiku sharkaf. Samun wani ɗan dakali yayi a gefen wani gidan mai ɗin Total, ya riƙe kanshi yayi shiru, ji yake kaman yayi kuka. Tunani yayi cewa wayar Shukura na gida, bai ga ta fita da shi ba, bari ya je ya ɗau wayan, zai kira Nazir ya fito da Shukura. Daga haka sai ya kai ma police ɗin a yi transit ɗin phone number ɗin. Abin da ya tuna kenan, ya miƙe ya hau mashin sai Samaru. Nazir ganin Doctor Chinese ya ɗau zafi sai ya hakura ya ce shikenan, dan bayan Dr. Chinese bai san wani wanda yake tattoo ba a Najeriya. Shiryawa ya bar Shukura a nan asibitin, ya tafi hotel ɗin da ya sauka, ya ce ma Dr. Chinese zai dawo gobe da safe. Tarik na shiga gida ya ɗau wayan Shukura ya yi kiran Nazir, amma bai shiga ba. Sai dai ya nuna wayan a kashe. Wani ihu ya yi ya durkushe a wurin yana kuka sosai. Cikin ikon Allah ya ji ana knocking, amma ya kasa amsawa saboda yadda kukan bakin ciki ya ci ƙarfin shi. Ismail yana ta waje, jin alamun kuka ya sa ya shiga ɗakin. Ganin Tarik ya yi kaya a jike, ya zauna yana rusa kuka tare da riƙe zuciyar shi. Da sauri Ismail ya ƙarasa, "Me ya faru, friend? Menene?" Da kyar Tarik ya samu bakin cewa, "Friend, Shukura ta guje ni. Ta bi Nazir sun gudu, ban san inda suka tafi ba. Ismail, please bring her back for me. Wallahi ba zan iya rayuwa ba in ba Shukura. Me yasa za ta bi Nazir su gudu? Why?" Ismail ya rungume shi yana, "Cool down, cool down, friend." Daga shi yayi ya kai shi ɗakin shi, ya ciro kaya ya bashi ya sa, amma Tarik kasa sawa yayi. Ismail da kanshi ya canza mishi kayan. Ya fita ya je kicin ya kawo mai abinci da Peak milk. Tarik ya kasa cin abincin, da kyar Ismail ya samu ya sha Peak milk kaɗan. Bayan ya ɗan nutsu, Ismail ya ce, "Me ya faru?" A hankali Tarik ya sanar da shi komai ya faru. Ya ce, "Friend, yanzu shikenan Shukura ta gwammace ta gudu da Nazir akan ta zauna da ni, yayanta, dan uwanta wanda babanta ya ba amananta." Ismail ya ce, "Karka yanke hukunci, baka san me ya faru ba." Tarik ya ce, "To me za ka ce min? Duba agogo, yanzu ƙarfe 7 na yamma, yarinyar da ta fita tun 4." Wani kukan ne ya kara zuwa mai. Tarik ya ɗauko waya ya ce, "Bari na kira su Dad na faɗa don su san mai ya faru." Ismail ya fisge wayan ya ce, "Ba za mu faɗa musu ba." Amin. Ismail ya fisgo wayar ya ce, "Ba za mu faɗa masu Daddy ba ko police ko anybody, mu jira zuwa gobe, in har ba mu ganta ba ma sanar musu."
Tashi suka yi sallah. Shi kanshi Ismail danne damuwar shi yake yana tausar Tarik, dan gaskiya wannan abu da girma yake. Lokacin da suka kalli agogo suka ga ƙarfe 10, Tarik ya ƙara rubewa ya ce, "Ismail, wallahi na faɗa ma, Shukura ta bi Nazir sun gudu. Yanzu ta fi son Nazir kan ni, ta gwammace ta zauna da Nazir kanni, ta gwammace ta bashi jikinta kanni." Ismail na ganin Tarik ya soma fita hayyacinsa, zuwa yayi kicin ya haɗa mishi tea, ya sa mishi kwayan da zai sa shi bacci. Da ƙyar Tarik ya sha aiko ya yi bacci. Ismail ya shiga bayi ya yi alwala, ya fito ya yi sallah raka'a biyu, yana mai roƙon Allah da ya ba abokin shi juriyar rasa Shukura. Ita kuma Shukura duk inda take Allah ya kare ta. Tashi yayi ya nannaɗe darduma, ya zo ya gyara ma Tarik kwanciya, sannan ya zauna yana kallon abokin nashi. A ɓangaren doktoci ne sai kuwa dama shi sojan ne, kuma ranan akwai wanda zai yi ma CS, sai sa ya kwana a asibitin, ya kulle Shukura a ofis. Shukura bata tashi ba sai ƙarfe 8 na safe. Lokacin Dr. Chinese na cikin asibiti. Miƙewa ta yi ta ji wani irin zafi a bayanta, ta yi kara. Kulle idonta ta yi ta fara tuna abin da ya faru jiya. Wani zabura ta yi ta fara ihu lokacin da ta tuna tare da Nazir take, kafin ta ji bacci ya kwashe ta. Kallon jikinta ta yi ta ga duk jini ya ɓata mata kaya, ya sa ta fara kuka sosai. "Na shiga uku, Nazir, ina ka kawo ni? Mai kamin?" Tunawa ta yi da maganganun Amina cewa in har namiji ya yi kwanciyar aure ana ganin jini. Ai wani ihu ta fasa ta fara kuka sosai. Sakowa ta yi daga kan gadon tana tafiya a ɗan duke, tana takawa a hankali saboda zafin da bayan ta ke mata. Ganin tattoo machine ta yi kan tebul ta ɗauka, duk da bata san me shi ba. Ta ce, "Wallahi in har na ga Nazir sai na soka mai abun nan." Hijab ɗinta ta sa ta yi hanyar kofan fita. Daidai lokacin ta ga a buɗe ƙofa an shigo. Waye ya shigo? Maje zuwa don jin wane ne. Ganin wani mutum ta yi fari fat ya yi kama da Jet Li ya sa ta koma baya da sauri tana kuka. Dr. Chinese ya yo kanta, aiko ta ɗaga tattoo machine ta ce mishi, "One move stop, I will kill you." Sai ya ko tsaya cak. Ta ce mishi, "Kaban hanya na fita." Yaki matsa mata, aiko ta yo kan shi gadan-gadan da tattoo machine ɗin. Da sauri ya matsa mata har ta kai bakin ƙofa, ya ce, "Don Allah ki ajiye tattoo machine ɗin nan, kar shugaban asibitin nan ya gani, za a koren." Ya ta jefa mai daidai saitin kanshi, aiko kai ya fashe. Ta juya ta bar ofis ɗin da sauri ba tare da ta san hanyar gate ba. Da kyar take tafiya. Tana fitowa ta ga masu sharan asibiti, ta ce, "Don Allah ina ne hanyar waje?" Aka nuna mata. Da kyar take daga kafa ta ko fita, bata san ina ne wurin ba. Tana kalle kalle ta hango taxi na zuwa, ta tare shi ta ce, "Drop kai ni Samaru Area D." Wannan kenan. A ɓangaren Tarik, tun da ya tashi da safe yake fama da rawan sanyi, jikin shi ya yi zafi sosai. Ismail shi ya shiga kicin ya yi musu tea dan bai iya girki ba. Bayan ya ba ma Tarik ya sha, ya ce, "Bari na je na yo mana takeaway." Tarik murya kasa kasa ya ce, "Dan ɗan kai ni falo." Ya ko kai shi falo, shi kuma Ismail ya fita. Taxi daidai ƙofar gidan ya tsaya. Shukura ta ce, "Bari na kawo ma kuɗi." Buɗe ɗakin ta yi ta shiga. Lokacin Tarik na kwance kan doguwar kujera, idanun shi a lumshe. Tafiya take saɗaf saɗaf a dudduke dan ba ta son ya ganta. Tarik kaman an mintsile shi ya buɗe ido, ganin Shukura tana tafiya a dudduke ya sa ya wani miƙe tsaye yana mata kallon mamaki kaman ba shi ne mara lafiya ba. Shukura na ganin haka ta fara kuka, "Yayi Tarik, dan Allah ka yaƙuri." Karasawa inda take yayi ya ce, "Ina kuka je?" Ta yi shiru. "Ba guduwa kikai da shi ba, me yasa kika dawo?" Hannu ya sa ya cire mata hijab da ke jikinta, ya bi jikinta da kallo, gani yayi jini ya ɓata siket ɗinta. Hawaye ne ya taru a idon shi, ya ce, "Shukura, da ki ban kanki, kin gwammace ki ba Nazir." Ta girgiza mai kai, hawaye na fita daga idanta. Wani tsawa ya daka mata, "Shukura, abin da zaki min kenan? Kin bi Nazir kun je kun kwana tare. Shukura, kin ci amanata, kin cucan kuma kin cuci kanki." Hawaye take sosai tana, "Yaya Tarik, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yafe min." Ismail dawowar shi kenan, har zai buɗe ƙofa sai ya ji muryar Tarik da na Shukura.
Ajiye takeaway ɗin yayi a bakin ƙofa, ya juya ya bar gidan. Dan wannan sirrinsu ne, bai kamata ya shiga ba, kuma bai kamata Shukura ta san ya san komai ba, dan za ta ringa jin kunyan shi har abada. Wannan kenan. Shukura ta durƙusa ƙasa ta kama kafan Tarik tana kuka sosai. "Yaya, dan Allah ka tsaya, ka tsaya na faɗa maka me ya faru. Please ka saurare ni dan girman Allah." Fincike kafan shi yayi tare da tunkuɗe ta, ya nuna ta da yatsa, "Kar ki kara taɓa ni da hannun nan naki, hannun da kika je kika taɓa jikin Nazir da shi. Baki da abin da zaki ce min, ba zan iya sauraron ki ba." Juyawa yayi har zai kai bakin ƙofa. Juyawa yayi har zai kai bakin ƙofar ɗakin shi, sai kuma ya dawo gabanta ya ce, "Shukura, ina so ki sani abu ɗaya ne ya sa min cikas da wallahi sai na kai karanki ga shari'a, a hukunta ki according to our religion. A addinin mu an ce idan matan aure ta yi zina a jefe ta har ta mutu, idan budurwa ce bulala 80, idan musulmi ya bar addinin musulunci a kashe shi, idan mutum ya yi sata in har ya kai amount ɗin da annabi ya gindaya to a yanke hannun shi, idan mutum ya kashe ɗan uwan shi mutum to a kashe shi." A karo na biyu ya kara kallon ta ya ce, "Idan da ana bin dokoki da hukuncin annabi, da yanzu duniya bata lalace haka ba, da yanzu kowa ya nutsu. Zinace zinace zinace, sata da kisan kai da wallahi duk sai sun ragu." "Shukura," ya kira ta daga kausar murya. Ta ɗago idanunta da har sun kumbura sun yi sabo da kuka, ya ce, "Ina son ki sosai, amma ba zai hana na sa a hukunta ki in kin kauce ma Allah ba. Shaidu kaɗai daban da su kwarara guda huɗu wa'anda su kaga lokacin da kuke zina ni lokacin da kuke zinan ne shi zai hana ni ba zan kai karanki ba. Duk da ni na ga shaida a jikinki, ga jini da yanayin tafiyarki da kuma kwana da kika yi a waje, amma wallahi inda ina da shaidu waɗanda suka ga lokacin da kuke aikata zinan, duk da ina matuƙar son ki." Hawaye ya sauko daga idon shi ya ce, "Zan kai karanki a jefe ki to die, Shukura. Hakan shine for love and justice." Yana faɗin haka ya ji ana knocking. Zuwa yayi ya buɗe ƙofa, mai gadi ya gani ya ce, "Yallaɓai, mai taxi na jiran kuɗi." Tarik ya ce, "Wa ya hau taxi?" Ya ce, "Ai hajiya ce." 2,000 ya mika mai ya fita. Ya ga abincin da Ismail ya ajiye, ɗauka ya ya dawo ciki. Shukura na inda ya barta tana rasgar kuka, tsallake ta yayi ya wuce ɗaki. A ɓangaren Nazir, abunku da mashayin giya, ya sha ya bugu, ya sha origin ya yi tatil, sai sa bai tashi ba da wuri. Sai ƙarfe 11 ya tashi, ya shiga bayi ya yi wanka, babu zancen sallah, ya sa kaya sai asibiti. Ofis ɗin Dr. Chinese ya shiga. Ganin Dr. Chinese a kasa warwas yana fitar da numfashi kaɗan kaɗan, ga tattoo machine a kan shi, dan lokacin da Shukura ta jefa mai ƙarfin bakin ya cike kan shi. Tsoro ya kama shi karasawa ya wai karasa tsoro ya hana shi karasawa ya waiga ya ga Shukura, ba labarinta. Duk dukan bango yayi ya ce, "Damn it." Matsowa ya cire tattoo machine ɗin daga kanshi ya ce, "Shukura, kin yi babban kuskure na bani address ɗin gidanku da kika yi. Nazir never give up. Har gida sai na biki, sai na yayyaga fatanki da tattoo machine ɗin nan." Ya fito daga ofis ɗin, wani doctor ya gani zai wuce, ya ce, "Sis, Dr. Chinese bai da lafiya, a fa duba shi." Ya yi sauri ya bar asibitin. Shukura ta yi kuka ranar, da ƙyar bakinta ya furta, "I curse this day, I curse this day if ever meet you in my life, Nazir." Tashi ta yi da kyar ta shiga ɗakinta, cire kayan jikinta ta yi, ta shiga bayi ta kunna shower. Wani ihu ta yi ta riƙe bayanta inda aka soka mata allura. Ita ta rasa mai ya sami bayanta. Da kyar ta yi wankan tana kuka, sannan ta fita ta sa kaya ta yi sallolinta tana nadaman abin da ta yi. "Nazir, ka cucan, ka raba ni da mutunci na. Yanzu jibi yanda nake tafiya da kyar, ga bayana zafi. Yaya Tarik ya tsane ni, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba." Bayan sallan isha'i ta ji yunwa na neman kashe ta, yasa ta miƙe ta sa hijab ta fito. Tana tafiya a hankali ta shiga kicin.
Indomie ta dafa, sannan ta buɗe firij, Vitamilk ne da yawa a ciki. Ita ta rasa me yasa Yaya Tarik baya shan wani drinks sama da Vitamilk. Ɗaukan ɗaya ta yi, ta ɗau Indomie ta fita garin. Ta fito, ganin Yaya Tarik a zaune a falo ya zuba mata idanu ya sa ta dukar da kai ta ci gaba da tafiya har ta kai bakin.